والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 24 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Nur. Yau kuma za mu tashi farkon aya a 20 30 ne ko 34. Yau kuma za mu tashi aya ta 35. A yau wannan yammaci na 21 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 8 ga watan 1 a wannan shekara ta 1999. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.
Allahu nuru samawati wal ard. Shi Ubangiji ta'ala shine hasken sammai kuma shine haske na ƙasai gaba ɗaya. Bi ma'ana dukkan wani haske da za a samu a sama ko a ƙasa mustamaddun min Allah subhanahu wa ta'ala, daga hasken Allah ne. Ma'ana Ubangiji ta'ala shine ya samar da haske cikin sammai da ƙasa. Wannan kalma ta nuru samawat, malamai suka ce suna ne cikin sunayen Allah, cewa shi Allah nuru samawati wal ard. Tunda nan gurin Allah lafzul jalala mubtada ne, nur ya zama khabar kenan, as-samawat ya zama mudaf kenan ilai, an gane ko? Wal ard kuma ma'tufun ala al mudaf, wal ma'tuf ala al ma'tuf, wal ma'tuf ya'khudhu hukm al ma'tuf alayhi raf'an wa nasban wa jarra. Allahu nuru samawati wal ard. Wato shi yana daga cikin sunayen Allah ka ce masa nuru samawati wal ard. Masalu nurihi, kwatankwacin haskensa. To wannan nur din na biyu ya sha bamban da na farko, domin nur na farko sifa ne daga cikin sifofinsa, ko ka ce suna cikin sunayensa. Nur na biyu kuma zai iya zantowa magana cikin maganganunsa, kamar wahayinsa kenan. Masalu nurihi, misalin wahayinsa da ya aiko annabawa da shi, da yake turo manzanni da shi, hasken wannan wahayin kamishkatin fiha misbah, kamar taga ce wadda a cikinta kuma akwai fitila. Abinda ake nufi da mishkat, wato taga wadda ake wadda ba ta bula bango din. Kasa akwai taga wadda za ta huda bango ka iya leko waje daga ciki. Akwai taga wadda rami za a yi a jikin katanga dan a ɗora fitila a ci balbal ko na abu makamancin haka. To wannan ita ce mishkat. Ka miskatin, wato kamar misali taga ce irin wadda ba ta hujewa, wadda ba a huda ta ba. Fiha misbahun, a ciki akwai fitila. An gane ko? Al misbahu fi zujaja, wato misbah din a nan gurin shine lagwanin wanda kake kunna wuta a jiki, al fatil ke. Kun fahimta? Al misbahu fi zujaja, ita fitilar kuma tana cikin glass, kamar wato na kayan karau. An gane ko? Wazujajatu ka annaha kawkabun durri. Wannan glass din saboda kyallinsa da rishin dattinsa da haskensa, ka annaha kaukabun, kai ka ce tauraro ne, Durriyun, wanda yake mai kyalli da haske. Yuqadu min shajarati, ita wannan fitilar da ta zara wannan sifa ana kunna ta da makamashi wanda yake mai shajaratin daga wata itaciya mubaraka mai albarka, zaituna, ita ce itaciyar zaituna. Saboda manta ya tsara dukkan wani mai kyau da kima da daraja da falala. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ku rinka cin man zaitun, ma'ana ku rinka yin girki da shi, ku rinka shafa shi a jiki, fa innahu min shajaratin mubaraka. Dan shi zaitun yana daga itaciya wadda take mai albarka. Ita wannan itaciya ta zaitun wadda take mai albarka, wadda da manta ne aka kunna waccan fitilar. Lagwanin fitilar kar ku manta yana cikin glass ko? Glass ɗin nan na da kyalli kamar tauraro. To ga kuma man da aka kunna wannan lagwanin da shi, shi kansa mai ne tatacce wanda aka ciro shi daga jikin itaciyar zaitun wadda take itaciya mai albarka. To duk da haka ita wannan itaciya ta zaitun la sharqiyyatun wala gharbiyya, ta dace da wuri mai kyau a inda aka sata, inda aka dasa ta din, ba ta gabas ba ta yamma. Abin nufi ba ita ce ƙarshen gabas ba cikin gona, ba ita ce kuma ƙarshen yamma ba a cikin gona, a tsakiyar gonar take. Ta yadda duk lokacin da rana ta fito, ko ya rana ta fito, tunda tana tsakiya hasken rana zai same ta. Ba wani katangar gona da zai kare ta daga hasken rana. Haka in ta je faɗuwa, duk yadda ta yi kasa haskenta na samun ta. To ko yaya itaciya ke samun hasken wannan na rana, gwargwadon yadda ya wadatar da ita, gwargwadon yadda za ta bayar da mai mai kyau kenan. Kun gane ko? Shine la sharqiyyatun wala gharbiyya. Yakadu zaituha yudhi, manta shi kadai kamar ya kama da wuta saboda kyawunsa. Walau lam tamsashu nar, ko da kyallun wuta ko tartsatsin wuta bai taba shi ba, shi da kansa kamar ya iya kamawa. Nurun ala nur, haske ne akan haske. Yahdillahu li nurihi man yasha, Ubangiji ta'ala yana shiryar da wanda ya so da haskensa. Wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas, kuma Allah yana buga misalai cikin Alqur'ani domin mutane su amfana da su. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah mai ilimi ne akan komai. An gane? Da saura. Wannan shine malaman balaga suke kiranta tashbihu tamthil, tashbihu suratin bi sura. An kawo ana son a kamanta wani abu da wani abu. Ka'ida idan za a kamanta wani da wani, sai a kawo wanan, a kawo wanan, sai a ce wani yayi kama da wani ta fuskar kaza, sai ka fi fahimta sama da idan an kawo ba a kamanta shi ba. Shine suka ce Ubangiji ta Allah na buga misali da hasken wahayi a cikin zuciyar mummuni. An gane ko? Masal nurihi ka mishkatin. Mishkat ba taga kenan ba, to kamar ƙirjin mummuni kenan, bawa mummuni kamar kirjinsa kenan. Fiha misbahun, a cikin wannan wato ainihin taga din akwai fitila. To wannan shine nurul fitra da Allah ya halicci dan adam akai kenan. An gane ko? Fitratan lahi allati fatara an-nas alaiha. An gane ko? Al-misbahu fi zujaja, ita wannan fitila ko lagwani yana cikin glass. To wannan glass din qalbul mu'min kenan, zuciyar mu'mini kenan. Zuciya ba ƙirji take ba, a ƙirji take. Az-zujajatu ka annaha kawkabun durri, ita kanta wannan glass din dan saboda kyallinsa kai ka ce tauraro ne. Shine lokacin da aka halitta dan adam kafin ya ji sharri ko ya ga sharri, zuciyarsa tana fari tas, a shirye take ta karɓi kowane irin alkhairi da za a bata. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma min mauludin illa wa yuladu alal fitra, dukkan jariri da za a haifa za a haife shi ne akan fitra, akan tsarki. Fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntajul bahimatu bahimatan jam'a hal tuhissuna fiha min jada'a. Yake cewa wato iyaye su suke mayar da mutum ba Yahudi ko su mai da shi Kirista ko su mai da shi ba Majusi, amma asali an halicce shi ne akan haske, akan tsarki, wanda da za a ƙyale shi bai ji sharri ba bai ga sharri ba musulunci zai karɓa. Amma sai aka masa katsalan da sai aka bashi wata bakwar aqida daban sabanin wanda Allah halicce shi akai. To kaga dan adam yana kan hasken fitra kenan, wannan fitila hasken fitra kenan, wannan zujaja glass kenan, zuciyar mummuni kenan. Miskat tagar wannan ita ce mai wato ƙirjin mummuni kenan. To sai aka ce shi wannan fitar yukadu, wannan almisbahu din yukadu, ana kunna shi Min shajaratin mubarakatin zaituna, daga mai na itaciyar zaitun wacce take mai albarka. To wannan fitilar da ake, wato ba mun ce zuciyar mummuni ba kenan, to ana shayar da zuciyar mummuni daga wahayin sama. An gane ko? Yayin da wahayi ya zo daga sama, daga itaciya tatacciya, dan maganar Allah ta fi kowace magana gaskiya. Wa man asraqu min Allah hadisa, wa man ahsanu min Allah, wa man asraqu min Allah qila, la sharqiyatun wala gharbiyya, sai ce kad zaitu hayubi, saboda kyallin wannan mai din na itaciyar zaitun shi kadai kamar ya kama. To hasken wahayi shi kadai ko da bai samu zuciyar da zai shiga ba haske ne. To kuma sai ya zo ya shiga cikin zuciya ya dace da hasken fitra da aka halitta dan adam akai. To shine sai Allah ce nurun ala nur, yani nurul wahyi ala nurul fitrati, hasken wahayi kenan. Wa kadhalika wahayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina fa'aminu billahi wa rasulihi wan nuri allazi anzalna فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Da aka sai ce nurun ala nurun, yani nurul qur'ani ala nurul fitrati, wato haske na wahayi ya dace da haske na fitra da aka halitta dan adam akai. Yahdi Allahu li nurihi man yasha, Allah na shirye da wanda ya so da wannan haske na wahayi. Wato hasken fitra shi kadai ya iya wa a gurbata shi, amma in ya samu agaji da hasken wahayi to sai dan adam ya kinsu sai ya shirye. Shi yasa wancan hasken yana nan tun da shine asali, ko da wani sharri ya zo ya cika zuciyar dan adam, yayin da ka kwankwasa murfin zuciyarsa da hasken wahayi sai ka ji ko yaya yadda abin da ka faɗa gaskiya ne, sai dai wani abu ya hana shi karɓa. Ko ya aka faɗa ɗan gaskiya sai ya ji, aka faɗa ɗan adam gaskiya sai ya ji cewa lalle wannan ita ce gaskiya. Sai dai saura da me, zuciyar ta riga ta cika da sharri ta yadda alkhairi da ya zo bai samu wurin shiga ba. Babu yanda za a yi, dole sai an fitar da sharrin ciki sannan alkhairi ya samu shiga. Wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas, misalai ne Allah ke buga cikin Alqur'ani ga mutane dan mutane su fa'idantu. Wallahu bi kulli shay'in alim, Ubangiji ta'ala masani ne game da dukkan komai, shi yasa ya baku labarin wannan hakika da kuke ganin ta. Sauran wannan shine kadai abin da yare na ko jarin kalmomi na ya taimake ni iya faɗa muku na saƙon aya. Sai aya ta gaba.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Hasken fitra da shi aka halitta dan adam, hasken wahayi kuma daga baya ake saukar da shi ta hanyar annabawa da turo da littattafai. To galibi idan an turo da wannan haske, a ina ne ake samun sa? A wani wuri ne aka fi tsammanin samun hasken wahayi? Tsakanin kasuwa da masallaci, tsakanin asibiti da masallaci, tsakanin tasha da masallaci, a ina ne aka fi sa ran za a samu hasken wahayi? Suna Allah ce fi buyutin azna Allahu an turfa. Ana samun hasken wahayi ne fi buyutin, a waɗansu gidaje, azna Allahu an turfa'a, waɗanda Ubangiji yayi izini a gina su. An turfa'a, a ɗaukaka ginin su kenan, a aza harsashin ginin su. Waɗansu suka ce an turfa'a ma'ana a ɗaukaka matsayin su, a ba su muhimmancin da ya dace a ba su, su ne masallatai. Buyut a nan gurin ana nufin masallatai. Wa yuzkara fiha ismuhu, an gane ko? Wa yuzkara fiha ismuhu, kuma a cikin su ne ake ambatan sunan shi Allah. Yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal, ana yin tasbihi ga Allah ta'ala bil ghudwi a safe, wal asal da yammaci. Wanda suke yin tasbihin suna rijalun, waɗansu mazaje, la tulhihim tijaratu, wanda Tijara ba ta shagaltar da su, wala bai'un, ko kasuwanci baya shagaltar da su, an zikirillahi, ga barin ambatan Allah, wa iqami salati, ko hana su sallah, wa ita'iz zakati, ko bayar da zakka. Ko alama da ɗaya da tijara da bai ba sa shagaltar da su wajen waɗannan al'amura guda uku: zikirillah, iqamis sala, ita'iz zakka. To sun yi saɓani dangane da menene albai'u, menene at-tijaratu. La tulhihim tijaratun wala bai'un, wato haka ce tijara da bai ba sa shagalar da su. To menene tijara, menene kuma albai? Sai suke cewa tijara, idan an ce at-tijaratu, shine mutumin da yake saye ya sayar, ya saya ya sayar, wannan shine sana'arsa. Kullun ya saro, in abin ya kare ya sayar. Amma bai ga wanda kila saye da sayarwa ba sana'arsa ba ne ba, amma dai yana da wani abu sai ji ba buƙatar sai sayar, sai wani a madadinsa. Haka watan wata rana kuma zai sake sayar da wani abin ya sai wani a madadinsa. Yau ya sai mashin, ya yi amfani da shi shekaru kaza ko watanni kaza, daga baya yana son ya canja sai sayar kuma. Wannan ma shi ne ake kira bai. Tijara kuma wanda ya mai da abin yau da gobe. Haka waɗansu malamai suka ce dan bambance tsakanin ababen guda biyu. Waɗansu malamai suka ce a tijara, at-tujjar su ne aljalibuna lil arzaq min kharij al bilad, wanda suke kawo kaya daga wajen gari, wato ba yan cikin su zuwa suke waje su kawo kaya daga wata ƙasa, to su ne at-tujjar. Amma alba'i'una wanda suke yan kasuwar cikin garinka, sai in an kawo su je su tara wajen manyan yan kasuwa su sayar, to wannan su ne alba'i'una, waɗancan at-tujjar. Kowanne ne dai, da wanda suke shagala da wancan din, da wanda suke shagala da wannan din, ba a son wancan ko wannan din ya shagalar da su, ya mantar da su zikirullahi, ambatan Allah, ya mantar da su iqamis salati, tsayar da sallah, ko ya mantar da su ita'iz zakati. Mazaje ne wanda yake la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati. Yakhafuna yawman, suna jin tsoron wani yini, tatakallabu fihi alqulub wal absar, wanda zukata suke jujjuyawa a cikin sa, ha kuma ganne suke jujjuyawa a cikin sa. Menene ma'anar jujjuyawar zukata? Shine aka ce tataharrakul qulub wa tattaribu, wato zuciyar ta kasa tsayawa a ƙirji inda take saboda jin tsoro ranar tashin kiyama. Balagatil qulubul hanajir, za ga zukata har suna zuwa makogaro sannan su sake komawa, ta yi nan ta yi nan, zuciya ta kasa tsayawa wuri guda. An gane ku? Al-absar kuma idanu za su rinka jujjuyawa. Wani irin juyawa? Su yi sama, su yi kasa, su yi dama, su yi hagu, duk sun riga sun kadu, sun rikice, sun firgita saboda jin tsoron abin da zai faru a wannan rana. To su mummunan da suke jin tsoron faruwar waɗannan al'amura a wannan rana, ko da wani lokaci harkar su ta kasuwanci, hada-hadar cinikayya, ko siyasa, ko sana'a, ko dukkan wata sana'a ba ta shagalar da su daga zikirin Allah. Zikirin Allah, karatun Qur'ani ya shiga ciki, hailala, istighfari, salatin annabi duk yana ciki. Ha kuma dukkan harkokin su ba sa shagalar da su ga barin yin sallah. In dai lokacin sallah ya za su tashi sallah. Da zarar lokacin sallah ya an rufe kanti kenan, kuma sai an kammala sallah kuma zuwa buɗe. Za a je a yi ta cikin jam'i. Sannan kuma wannan baya hana su bayar da zakka. Wannan alama ce ta mummune na gari. Sai Allah ce liyajzihum Allahu ahsana ma amilu. Suna yin haka domin Allah ya musu sakamakon mafi kyawun abin da suka aiwatar, wa yazidahum min fadli, kuma Allah ya musu ƙari daga cikin falalarsa. Idan an ce musu ƙari daga cikin falalarsa, shine waɗansu malamai suka ce abin nufi idan kai aiki ɗaya, abin da kake dacewa da shi na sakamako shine a baka abu guda ɗaya. To amma sai Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, idan kai ɗaya a baka 10. Kaga wannan falalan Ubangiji ne. Dai idan kai ɗaya ɗaya za a baka, amma sai aka baka ɗayan kuma aka ƙara ma tara akai suka zama 10. Wannan idan babin jihadi ne ko mafi karanci a ninka maka 700. Masal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Kaga mafi karanci a jihadi a ninka maka sau 700. Kaga duk wannan daɗi ne daga cikin falalan Allah. Waɗansu malaman suka ce wa yazidahum min fadl wa yajzihum Allah ahsana ma amilu, zai ba su sakamakon mafi kyawun abin da suka aiwatar na lada, wa yazidahum min fadli, daɗin falala suka ce abin nufi shine wato samun damar ganin Allah gobe kiyama ga mummunai. Wujuhun yawma idhin nadiratun ila rabbiha nazira, fuskokin mummunai nan za su samu damar ganin Ubangiji. To shine az-ziyada din da aka ce lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid lillazina ahsanu al-husna wa ziyada wa la yarhaqu wujuhahum qatrun wa la zilla ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Samun damar ganin Allah din yafi aljanna daɗi. Shine wa yazidahum min fadli, Allah zai musu kali cikin farlarsa.
Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ubangiji ta'ala ko yana arzuta wanda ya ga dama ba tare da hisabi ba. Sai ce me kuwa?
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب.
Wato dai ayar da ta wuce tana nuna mana izinar ashe masallaci ba sallah kaɗai yake a cikinsa ba, tunda masallaci yakan zanto wata mabubbuga ta wahayi, karatu ko shine kan gaba. Babu abin da kuma ya kamata a karanta ko musulmai suka fi bukatuwar a karantar da su sama da Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani a iya karatun daidai a kuma fassara daidai, haka hadisan manzon Allah a iya furta lafazin yadda ya dace, sannan a fassara mutane a musu bayanin fiqhun da hadisin ya kunsa. Sai ilimin fiqhu, sai ilimin tauhidi. Wannan shi ya kamata a raya kowane masallaci da shi, ko masallacin juma'a ne ko na kamsa salawat. Duk jama'a, duk masallacin da al'ummar musulmi mutum 20 30 za su haɗu su yi sallah ɗaya daga cikin salloli guda biyar a yini, har mutum 30 ko 40, to ai ya kamata akwai darasi ko so uku ne a mako. Yau a karanta Qur'ani, gobe a karanta hadisi, jibi a karanta fiqhu ko a karanta tauhidi. Wannan shine fi dacewa. Da hanyar haka ne ake wayar da kan musulmai game da addini, da hanyar haka ne ake wayar da kan al'ummar musulmi game da rayuwa ta yau da gobe. Dan masallaci ba wai kawai sallah ake a fita ba. Daga lokacin da al'ummar musulmi suka samu rauni shine daga lokacin da suka ga cewa shi masallaci kawai sallah ake a fita, kowa ya fita. Da an yi sallah, da an zo masallaci kowa magaggawa ke, lokaci yayi, ina liman ne, wani wuce, wani wuce, saboda kowa sauri ke fice ce. Wanda idan an gama sallah za a ba da minti 10 kowa ya zikiri ko ya nafila ta bayan sallah shi kadai ya gama, a sanya darasi 40 hadisi. Duk inda aka ce an sanya 40 hadisi kullum, ko a ce duk mako hadisi ɗaya za a karanta duk mako, ai ba ƙaramin alkhairi ba ne ba, ba ƙaramin alkhairi ba ne. A wata mutum ya haddace hadisan annabi guda 4, kuma ya san fassarar su, ya san ma'anar su. In dan boko ne shi, in dan kasuwa ne shi, in ma mai sana'a ta yau da gobe ne, dai an sa masa daidai lokacin da ba zai iya ruwa da lokacin ba. Misali daga magarba zuwa isha'i, ko bayan sallan asubahi a ba da minti 30 ko 40. Duk waɗanda suka yawa kansu wannan gatan za su fahimci addini. Duk malamin da yake so ya rayar da ilimi a cikin al'umma, ya zama magajin annabi da gaske, haka ya kamata yi. Amma idan aka ce ba za a yi karatu ba sai a shekara kawai a zo a yi tafsirin azumi, galibi kowane malami sai a shekara ya buɗe tafsiri a yi tafsiri. Idan aka yi kuma shikenan kowa ya ajiye littattafansa sun yi kura sai shekara mai zuwa. Waye zai fahimci addini da haka? Shi yasa da dai kar ku ɗauka cewa kamar tafsirin nan na azumi a Kano ba haka muke. Duk mako tafsiri biyu muke yi, duk mako, masallacin Beirut Road da masallacin Kofar Gadon Kaya. Kuma duk mako akwai littafin sifar salatin nabi, ya za ka koyi sifar sallah annabi. Kuma duk mako akwai littafin kitabut tauhid. Kuma duk mako akwai littafin bulugul maram. Kuma akwai darasi na ɗalibai waɗanda suka yi sama, waɗanda suke jin harshen larabci, yadda za ka ƙarfafa harshen larabcinsu. Ta hanyar haka ne ake raye ilimi tsakanin jama'a. Amma idan malami ya koma gefe guda, ba wanda zai ɗauko littafin tafsiri sai da azumi, sannan a ɗauko tafsiri a karkaɗe masa kura a ci gaba. Ya azumi ya wuce kuma shikenan sai baɗare in ya kai. Babu yadda za a yi mutane su fahimci addini da haka. Saboda haka ya kamata jama'a kowane masallaci na kamsu salawat ko na juma'a su yi wa kansu gata, ko malamai su ji tsoron Allah, mutum ya ba da lokaci. Ba dai mutumin da zai rowar lokaci daga Garba zuwa isha'i so uku a mako, awa 3 a cikin mako, ko mai saurare ko mai karatun, ba yadda za a mutum da zai iya ba zai kasa yin kyauta da wannan ba, dan ya fahimtar da mutane ko shi dan ya karu. Allah gane da mu. Allah ce wallazina kafaru, bayan an yi misalin ayyukan mummunai da irin siffar su, sai kuma za a kawo bayanin kafirai. Wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a. Su kafirai ayyukan su kasarabin, kamar kawalwal ne ya ce, biqi'atin wadda take kasa. An san kawalwalniya, idan ka fito tsakiyar rana ka hango nesa a gaban ka, idan ba wani abin da yake kare ma gaba, musamman idan akan kwalta ne ko kan siminti ko sahara, sai ka hango kamar ga ruwa ta a kwance. To shine sarab. Qi'a filin waje ke, ka sarabin kai ka ce kawalwal ya ce biqi'atin, wato a fili, yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a, Az-zam'anu mai jin kishirwa, ya hasabuhu yana tsammanin wancan kawalwalniyar ma'an wato ruwa ne, daga nesa idan ya hango sai ya tsammanin kamar ga ruwa can. Hatta idza ja'ahu, har sai in ya je wannan wurin, suka ce hatta idza ja'ahu yani idza ja'a as-sarab, har sai ya je gurin wannan sarab din wanda takhayyalahu ma'an min ba'id, daga nesa min bu'udin takhayyal yana tsammanin ruwa ne, har sai in ya je lam yajidhu shay'an, sai ga ce ba komai. Ko kuma hatta idza ja'a al-makan, har sai in ya je wurin da yake ganin kamar ga ruwa nan a saman sa, idza ja'a al-makan lam yajidhu shay'an. Duk wannan suna ƙoƙarin wannan takadirin ne wai dan saboda hatta idza ja'ahu, idan ya je masa shi mai, idan ka ce sarab sai a ce ai sarab laysa bi shay ma'dum, to ta za a kawo masa lamiri? Sai idza ja'ahu ai idza ja'a ila al-makan kenan, lam yajidhu shay'an, sai bai zai samu komai ba, ba zai ga wannan abin da yake gani ba da kamar ruwa daga nesa. Wa wajada Allah indahu, sai ya samu Allah a wajen. Fa waffahu hisaba, sai Allah cika masa hisabinsa daidai yadda ya dace da irin aikinsa. Wallahu sari'ul hisab, Allah ko mai gaggawan hisabi ne. To wannan misali ne aka buga dangane da ayyukan kafirai. Ma'ana dukkan ayyuka na da'a da kirki da kafirai za su ciyar da miskini, sadar da zumunci, taimaka ma gajiyayye, agaji da za su yi, duk suna neman Allah ya ba su lada, to shirme ne. Misalin su kamar misalin wannan mutumin da ya hango kawalwal ne ya daga nesa yana jin kishirwa, tsammanin sa ruwa ne. Su ma tsammanin su aikin karbabbe ne, ashe sai sun je lahira sai su ga ashe ba komai. Yadda wancan ya je yana tsammanin ruwa ne da ya je ga ba komai, haka su ma tsammanin su aikin kirki suke, sai sun je lahira kawai sai ga su ga ba komai a cikin abin nan. Saboda me? Abin da ake karɓan aiki da shi shine imani, su ko ba su da shi. Imani shine sharadin karɓan aiki. Duk sadar da zumuncin mutum, duk taimakon gajiyayyu da marasa lafiya na mutum, Ubangiji ta'ala ba zai ba shi lada ba akai matuƙar bai gina wannan kan imani ba. Shine Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Abinda duk suka yi na aikin kirki za mu gabato da shi mu sa shi ya zanto kura mai daidaicewa. To kaga haba kura, mansuran mai yaɗuwa, idan ta zama kura daga baya kuma kura sai ta rikice ta zanto sarab, ya hasabu dhama'anu ma, ƙarshe ne ya zama ba komai kenan, kawai bai komai ba. Da haka dukkan agaji da aiki, ayyukan agaji da kafirai suke yau a duniya, manya-manyan ƙungiyoyin duniya masu kai agaji inda aka yi annoba, inda aka yi fari, inda aka yi ambaliyar ruwa, girgizar kasa, irin su ƙungiyar Amnesty International, irin su ƙungiyar Red Cross, irin su waye, duk aikin baban giwa suke. Ranar tashin kiyama ba su da komai. Hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an. To kaga da za su gane wannan sai su yi imani, wannan aikin da suke aiki ne na kirki. To amma imani, rashin imani shine zai sa aikin ya rushe. Kamar gini ne da za ka yi shi, da ka tashi sa harsashin gini daga ƙasa, a maimakon ka samo siminti, ka samo mare-mare, ka samo manya-manyan duwatsu ka yi, sai ka samo tubali na toka. Aka yi maka block na toka sai ka sa, sai kuma za ka ɗora gini a kai ka kwana a kai. Kama ka san me ka yi. Ai ginin ba zai ma tsoro ba, ballantar ba za a je ko ina ba kenan. To tamfar haka ne. To amma su kafirai idan sun yi aiki irin waɗannan na kirki, shi shikenan babu komai kenan akai, lahira dai ba su da komai, wannan haka yi. Amma hadisi ya tabbata cikin sahih Muslim daga Anas dan Malik, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa mummuni in yayi aikin kirki dan Allah, Allah na bashi abu guda biyu. A nan yayi masa rayuwa mai kyau gidan duniya da kwanciyar rai, sannan a lahira kuma ya bashi sakamako. Yace kafiri ko idan yayi aikin kirki kamar sadar da zumunci, kamar taimakon marasa lafiya, kai allurai inda ake annoba, kai taimakon agaji na abinci da menene, to wannan sai dai a bashi sakamako a duniya, tukuitin a nan za a bashi, amma malahu fil akhirati min khalaq, a lahira bai da komai. Shi yasa da Aisha ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da Abdullahi bin Judu'an, wani mutum ne wanda ke ciyar da miskinai a Makka, yana sadar da zumunci. Tace wannan abin da yake zai amfane shi gobe kiyama? Annabi ce la, ba zai taba amfanarsa ba, li'annahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Dan daidai da rana ɗaya bai taba cewa ba ya Allah gafarta mun zunubi. Ashe galibin ayyukan da kafirai suke ko waɗanda ba musulmi suke ba sai dai musu sakamako a nan. Wannan in sun yi da kyakkyawan niyya kenan, in sun yi dan Allah kenan, to shine sai musu sakamako a duniya, amma a lahira ba su da komai. To amma idan an yi da manufa ta siyasa, irin galibin taimakon da ke zuwa daga manya-manyan ƙasashe zuwa ƙasashe masu tasowa, taimako ne na siyasa, akwai cimma manufa ta siyasa, kaga babu Allah a ciki. Akwai kuma wani lokacin da yaudara ce ma za a nuna taimako daga sama amma a ƙasa babu komai. Amerika tana nan sai ta shuka Alkama, ta shuka shinkafa, ta ware wadda za ta ci shekara 5 ko shekara 7 masu zuwa, ta ware wadda za ta sayarwa duniya, ta ware kuma ta harkar siyasa ta ajiye. Galibi yadda za a yi harkar siyasa da ita sai mata fara lalacewa rinka rabawa mutane. Amma za a duno jiragai sun kai kayan agaji Somaliya, sun kai Burundi, sun kai Rwanda, sun kai arewacin Bangladesh. Duk yaudara ce. Lalataccen abinci za su bayar, kuma shi ma dan a cimma wata manufa ta siyasa. Lokacin da suke kai agaji Somaliya, ai akwai wani wuri inda yake mahaƙa ce ta diamond suka gano, sai suka rinka ɗaukan kayan shinkafa suna kaiwa mutane, ana bai mutum mudun shinkafa guda ɗaya a hannun dama, ga Bible a hannun hagu. Shi CNN za ta nuna a can gurin sun shafi katon fili wanda ya kai kilomita 40, sun zagaye shi, ba wanda yake sauka wajen sai jirgin sama su na helicopter, su ɗauki gwalagwalai su yi tafiya su. Wannan ba za a nuna ba CNN, wannan ba za a nuna ba kowace kafa, amma za a ce ga sojojin Amerikawa, ga sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya don kwantar da zaman lafiya, ga suna suna raba tuwo, suna raba shinkafa, suna raba alkama, sukari, sabulun wanki. Duk wannan yaudara ce. Wannan to idan kafirai suka yi wannan, to ba su da komai a duniya ko ba su da komai a lahira kenan. Wannan misali na farko kenan. Misali na biyu shine mai auka zulmatin.
أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج، يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب. ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
Au ɗin nan suka ce takhayyiriya ce, ba da zaɓi ake. In ka ga dama ka buga misalin ayyukan kafirai wajen rashin amfanin su, ka buga misalin su da abin da ya wuce baya, wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabu dhama'anu ma'a. In kuma ka ga dama ka buga misalin su da abin da zai zo nan gaba, au ka zulumatin fi bahrun lijjiyyin yakshahu mawjun min fawqihi mawjun. Ko ka buga da wancan yayi, ka buga da wannan yayi, takhayyiriya ke. Ko kuma suka ce au ce wanda take au naw'iyya, yani tutika nau'a, wato misalin waɗansu kafiran ayyukan su kamar da aka ambata, waɗansu kuwa ayyukan su kamar wanda zai zo nan gaba. To su wane ne wanda ayyukan su kamar yadda aka ambata? Su waye ayyukan su kamar nan gurin? Waɗansu ma suka ce au din daidai take da wawun, misalin su kaza kuma da kaza, wato misalin su na baya da kuma wannan duk misalin ayyukan kafirai ne wajen rashin amfanin sa. Au ka zulumatin, ko ka ce kamar duhu ne bayan duhu, wato duhu da duhu idan sun haɗu, fi baharin, a cikin wani teku, lujjiyin wanda yake mai tsananin zurfi. Dama daga lujja ne, wanda shine abin da yake mai zurfi ba zuwa ƙarshen sa yana da wahala. Yagshahu mawjun, kamar misalin mutum ne yake tafiya a cikin jirgin ruwa cikin teku, tekun nan yana da duhu ƙwarai da gaske, saboda zurfin sa shi zai sa ya duhu. Yagshahu mawjun, ga kuma igiyar ruwa tana tashi sama, min fawqihi mawjun, sama da ita kuma wata igiyar ruwan kuma tana yin tsiri, min fawqihi sahabun, ga igiyar ruwa ta ɗaya ga ta biyu, saman su kuma ga girgije, hadiri ya kawo kai. Me zai zama? Zulumatun ba'daha fawqa ba'd, sai kaga duhu saman duhu, wato ba'daha fawqa ba'd, za ga duhu ne bayan duhu, duhu bayan duhu. Mutumin da yake cikin irin wannan hali, yana cikin tuka jirgin ruwansa ko kwale-kwalensa, teku ya zo na irin wannan haukan, ya yi tsiri na farko, ya sake yin tsiri na biyu wanda ya tsere na farko, sama ga girgije kamar hadiri zai sauka da ruwa. Dan Allah wani duhu zai samu kansa a ciki? Ai duhu ne bayan duhu, zulmatun ba'dha fawqa ba'd. Idza akhraja yadahu, mutumin da ke jirgin ruwan nan da zai fito da hannunsa haka, lam yakad yaraha, da kyar zai ga hannun nashi, domin kada yana cikin af'alul muqaraba. An gane ko? Ita kada idan ta zo tufidu muqarabata ittisafil mubtada'i bil khabari. Kada zaidun an yakuna ganiyan, bi ma'ana lam yakun ganiyan lakinnahu qaraba an yakuna ganiyan. Idan ka ce lam yakad zaidun an yakuna ganiyan, anta nafaita anhu al muqaraba. An gane ko? Wato kwata kwata ma bai kusa ya zama mawadaci ba. Lam yakad yaraha, idan mutum zai daga hannunsa ba ma zai iya gani ba, ma'ana da kyar ko da zai gani sai da wahala.
An gane ko? Sai Allah ce wa man lam yaj'alillahu lahu nuran, dukkan wanda Allah bai sa masa haske ba, fama lahum min nur, tabbas baya da haske. Hasken wahayi wanda Allah bai masa gaman katar da shi ba, to hasken fitra kadai ba zai iya tuka shi ba zuwa ga barril aman, wato zuwa ga tsira. To nan gurin misalin su ne aka buga, wato misalin yadda duhun kafirce ma Allah da bijirewa koyarwar annabawa yake, kamar misalin wannan duhu na cikin teku wanda zai lallabe mutum kwata-kwata ta yadda ba zai iya ganin haske ba. Akwai wani matukin jirgin ruwa ɗan ƙasar Faransa ya taɓa samun kansa a wani halin da daidai yadda wannan aya ta bayyana. Kuma Allah ya sa ya taɓa karanta fassarar Qur'ani daidai wannan surar cikin harshen Faransanci. Sai ke cewa wancan mutumin da ya rayu a cikin Sahara inda babu teku, amma ya bayyana da abin da gashi yanzu ne mai tukin jirgin ruwa gashi na gan shi ra'ayil aini, lalle wannan ba magana sa bace, wahayi ne daga sama. Sai ya shiga musulunci. Yadda Qur'ani ya ba da bayanin haka ya gani da idansa. Ya gashahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab, sai ya ga zulumatun ba'dha fawqa ba'd. Yace me ya rage? Sai daga hannunsa ya ga zai ga hannun. Idza akhraja yadahu lam yakad yara, bai ga hannun ba. Yace tabbas abincin da ya faɗa wahayi ne daga Allah. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Lalle duk wanda Allah bai sa masa haske ba, ba yanda za a yi je samu wani haske da zai shiryar da shi. Dabara da wayo kadai ba sa iya shiryar da dan adam zuwa ga tafarkin shiriya, sai in Allah ya wa mutum gaman katar. Ya Allah kai mana gaman katar. Sallatin.
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير.
Alam tara, shin baka sani ba, anna Allah, cewa lalle shi Allah ta'ala, yusabbihu lahu man fis samawati wal ard, shine wanda abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin kasai ke yin tasbihi domin sa. Baka da wannan masaniyar cewa halittun sama da halittun kasa, halittun ruwa da na fako gaba ɗaya suna tasbihi ga Allah. Abin da ake nufi tasbihi, suna tsarkake shi daga dukkan wata tawaya, ba sa sa masa kishiya, suna siffanta shi da dukkan siffofi da ke nuna kamalar mulki da bunƙasar mulki. Baka san haka na faruwa ba? Wa tayru, ha kuma tsuntsaye ma, domin at-tayr jam'i ne na ta'ir, kamar ar-rakbu jam'i ne na rakib, kamar as-sahbu jam'i ne na sahib, haka tayr ta'ir, wato fa'il fa'al, wato fa'il mufradin kenan, fa'al jam'in kenan. War rakbu asfala minkum, ai jam'i ne na rakib, ar-rakbu ala wazni fa'alun, haka kuma at-tayru ala wazni fa'al, ha kuma as-sahbu ala wazni fa'al ima wuqufan biha sahbi alayya matiyahum yaquluna la tahlak asan wa tajammali. Wato wat-tayru, haka tsuntsaye, safatin sahu sahu, safatin sahu sahu, kullun kad alima salatahu, kowane ɗaya daga cikin halittun sama da ƙasar tsuntsaye din, kowannen su kad alima salatahu, hakika ya san sallarsa, wa tasbihahu, da tasbihinsa. Wane ne ya sani? Shine suka ce kad alima Allahu salatahu wa tasbihahu, hakika Allah ya san yanayin sallar kowane ɗaya cikin halittunsa, ya san yanayin tasbihin kowane ɗaya daga cikin su. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Komai na tasbihi, sai dai ba ku iya gane tasbihin Allah ne kadai ya sani. Wadanda suka ce kullun qad alima salatahu, yani kullu wahidin min al makhluqat alima tasbihahu, yani alima salata nafsihi wa tasbiha nafsihi. Kowanne ɗaya cikin halittu ya san ya yake yin sallah, ya yake yin tasbihi. An gane ku? Wallahu alimun bima yaf'alun, Allah shine masani dangane da abin da suke aikatawa. Magana ta biyu suka ce ita tafi ƙarfi, saboda idan ka ce kullun kada alima salatahu, kowane ɗaya daga cikin halittun nan Allah ya san sallarsa, ya san tasbihinsa, kuma sai ka ce wallahu alim bima yaf'alun, Allah ya san me suke aikatawa, ya zama kamar maimai kenan. Sai zanto jumlar farko ita ce asalul kalam, jumla ta biyu tawkidi ne. To amma idan ka ce kullum min al makhluqati alima salata nafsihi wa tasbiha nafsihi, Duk halittu kowane ɗaya daga cikin su ya san sallarsa, ya san tasbihinsa, shi halittan ya san ya yake yin sallah, ya san ya yake yin tasbihi shi da kansa. To sai zanto wallahu alim wa fadun, Allah kuma ya san duka. To sai zanto wannan sabon zance ne. To ko suka ce at-ta'sisu aula min at-tawkidi, idza dara al-kalamu bayna at-tawkidi wat-ta'sisi fat-ta'sisu muqaddamun ala at-tawkid. Suka ce idan jumla ta zo ko dai ta ƙarfafa wata ko ta zanto ta zama sabon zance, wanne ya fi dacewa, wata ma'ana ya kamata mu bata, mu bata ma'anar da za ta ƙarfafa wata ko mu bata sabuwar zance? Suka ce mu bata sabon zance. Al-asl fil kalam at-ta'sis wa la yasaru ila at-tawkid illa li dalilin yujibu zalika. Wallahu alimu ma yaf'alun. Walillahi mulku samawati wal ard, ga Allah ne mulkin sammai da mulkin kasa gaba ɗaya yake. Wa ila Allahi al-masir, kuma ya zuwa ga Allah makomar mutane gaba ɗaya take. Sai Allah ce
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء. يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Alam tara, shin baka sani ba, anna Allah, cewa lalle Allah ta'ala yuzji sahaban, shine wanda yake koro da girgije, wato girgije din kamar koro shi ake taho, thumma yu'allifu bainahu, sannan Ubangiji ta'ala ya hada tsakaninsu. Wato asalin girgizan za a ga wannan ƙarami daga nan, wannan ƙarami daga nan, wannan sharara daga nan, haka bai duhu ba, sai Allah ya koro su sai tattara su wuri guda, shine yu'allifu bainahu, sai ya harhaɗa su. Wannan harhaɗuwar da suke suna harhaɗuwa ne da kuduran Allah da gudanarwar Allah, ba wai ɗabi'a ce take gudanar da su ba, kudura ce boyayya wadda ido baya gani take gudanar da al'amura a sama ko a ƙasa. Shine summa yu'allifu bainahum thumma yaj'aluhu rukaman, sannan Allah ya mayar da wannan girgidan ya zanto rukaman, sashin sa kan sashi, shine rukam, yani ba'dahu fawqa ba'd kenan, sashin sa saman sashi, mutarakiman mutarakiban ba'dahu fawqa ba'd. Fatara alwadqa, ƙarshe sai kaga ruwa, shine alwadqa, almatar kenan, yakhruju, yana fitowa min khilalihi, daga tsatsakin shi wannan girgidan. Kaga girgidan daban, ruwan kuma daban. Kun fahimta da kyau? Yayin da kuka ga girgije, shi amfaninsa a koro shi ya ɗebo ruwan, idan ya zo ya zubar kuma sai ya sake komawa. Shi yasa idan girgije ya zo da damana kaga yayi yamma, wata rana kuma sai ya dawo yayi ina, yayi gabas, zai je sake ɗebowa shi. Shi ba shine ruwan ba, shi yana ɗaukar ruwan ne. Fatar alwadaka, za ga girgije ruwan sama kai, ya kharuju, yana fitowa, mina sauka min khilalihi, daga tsakiyar wannan girgije. Wa yunazzilu minas sama, Ubangiji yana saukarwa daga sama, min jibalin, duwatsu. Ka ji fa, ta duwatsu akwai dutsen da ake saukarwa daga sama. Min baradin, da kankara, fa yusibu fiha, wato a cikin wannan girgidan akwai girgidan da zai ɗauko ruwa, akwai girgidan da zai ɗauko duwatsu. An gane ko? Min baradin, akwai kuma kankara, fa yusibu bihi man yasha, sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan abu ga wanda ya so, wa yasrifuhu, kuma ya kautar da shi, amman yasha, ga barin wanda ya so. Ma'ana wani lokacin nan girgidan idan ya zo zai ɗebo ruwa ya zuba wa mutane, wani lokacin nan ruwan kaɗai, wani lokacin kuma ruwa da kankara haka zai zo, wani lokacin kuma zai taho da tsawa, shine dutsen. Idan tsawa ta sauka me ke faruwa? Ko mun ƙarfin gini ba huda shi take ba, har sai ta shiga ƙasa. To duwatsun kenan da ke sama. To shi yasa suka ce fa yusibu bi. To wannan bihi din lamiri ne zuwa ga alwadq ko lamiri ne zuwa ga albarak? Sai suka ce albarak shine aqrabu mazkur, da haka ad-damir yarji'u ila aqrabi mazkur. Fa yusibu bil bardi man yasha'u wa yasrifuhu amman yasha. Sai Allah ya saukar da wannan tsawar ta dutse ɗin nan ko kankara Ga wanda ya so cikin bayi idan yana son ya azabtar da mutane kenan, ko ya kautar da ita daga wanda ya so kaga bata fada a wannan ba. Saukar da ita kan mutane sai ta zanto nikima, kautar da ita ga barin mutane sai ta zanto ni'ima. Wato ko nikima ko ni'ima. Nikima wato ainihin azaba ke, ni'ima kuma shine yalwa da za a bai wa mutane ko nan tasu. Idan ko muka ce wato fa yusibu bihi, wato zamiri na koma zuwa ga alwadq, sai ya zanto Allah ya saukar da ruwan kan waɗanda ya so, ni'ima kenan. Ya kautar da shi daga waɗanda ya ga dama, ni'ima kenan. Dan rashin saukar sa shine hukuma din. To kowanne Allah yana da yin abin da ya so. An gane ko? Shine sai ya kadu sana barkihi, zaka ga kyallin walƙiyar wannan ruwan ko girgidan da ya taso, ya zahabu bil absar, yana kusa da ya tafiyar da gannan mutum. Idan walƙiya ta yi walai kamar za ta ɗauke ma ido ka daina gani. Yuqallibu Allahu al-laila wan nahar. Bayan waɗancan ayyuka Allah na jujjuya dare da rana. Sai suka ce ma ma'ana taqlibul laili wan nahar, me ma'anan juya dare da rana? Sai suka ce wato ya kawo dare ya halifanci rana, ya kawo rana ta halifanci dare, shine me yuqallibu Allahu al-laila wan nahar. Shine yake cewa qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-laila sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi dhiya afala tasma'un. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi laylin taskununa fihi afala tubsirun. Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahar. Shine taqlibul layla wan-nahar, litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Wato hikimar Allah ce da ni'imar sa ya sanya muku dare da rana, dare dan ku huta, rana dan ku tafi neman abinci da sana'o'in ku. Shine yuqallibu Allahu al-laila. Waɗansu suka ce taqlibul layla wan nahar, wani lokacin ya kawo dare da tsawo, yini kuma gajere, wani lokacin ya kawo yini da tsawo, dare gajere. Bambancin da ake samu tsakanin lokacin zafi da lokacin sanyi. Inna fi zalika la ibratan, lalle cikin abin da aka ambata baya akwai izina da wa'azi da gargaɗi li'ulil absar, ga ma'abuta basira. Allah sa mu cikin ma'abuta basira. Wato ku lura da yadda wannan al'amura suke gudana, kai ka san lalle akwai mai gudanarwa a ɓoye, shine Allah ta'ala. Kai ka san nesa dai ba ta yi ta gudanar da waɗannan al'amura haka ba. Sai kuma Allah ce
والله خلق كل دابة من ماء ومنهم بعض يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Wallahu khalaqa kulla dabbatin, tabbas Ubangiji ta'ala shine wanda yake halittar kulla dabbatin, kowace dabba. Abinda ake nufi da dabba a nan shine jami'u ma yadibbu alal ardi, duk abin da ke tafiya a ban kasa, ko mutum ko waninsa. Allah shine ke halittar kowace irin dabba min ma'in, daga ruwa. Shine suka ce menene abin da ake nufi daga ruwa? Shine suka ce wato daga digon mani na halitta, da shine ake halittar kowane irin abu. To amma idan aka yi wannan sai zanto cewa akwai halittun da yake su kuma ba haka ba ne ba, wato sun saba wannan ka'idar, kamar waɗanda ake kwansu da makamantansu. Kun gane ko? To shi yasa suka ce kullu dabbatin min ma, wana Allah da halittan ko. Wa minhum man yamshi ala arba, daga cikin su kuma akwai wanda yake tafiya akan kafafu guda huɗu. Waɗannan su ne mafiya rinjaye, amma banda su kuma akwai waɗanda ba da kafafu ba, da uku ba, ba kuma jan ciki suke ba. Da haka sai ce ya khluqu Allahu ma yasha, Allah kuma na halittar abin da ya so, wannan ko ba su da iyaka. An buga muka misali da guda uku, ba sai an kawo muka duka sauran ba, amma dukkan sauran halittar Allah ne. Ya khluqu Allahu ma yasha inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai iko ne, mai kudura ne akan kowane irin abu. Yayi rage mutum ya tambayar cewa ai a ka'idar larabci a babul mawsulat da man da ma suna da bambanci. Man ana magana da ita kan dukkan abin da yake mai hankali, ma ga abin da yake marasa hankali. An gane ko? Idan ga littafi a hannun mutum ko ga wani abu yana kunshe da shi a rigarsa baka sani ba, sai ka ce ma haza, kamar yadda Allah ya ce wa Annabi Musa wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Kasancewar sanda abu ne ba mai hankali ba, sai ya sa alamar tambayar ya zanto mai ma. Inda abu mai hankali ne, wani ya shiga cikin shagon nan ba mu san kowaye ba, sai mu ce man fil dari ko man fil baiti ko man fi hadha dukan. Kaga ba za mu ce ma fi hadha dukan, sai dai mu ce me man. To man ana amfani da ita lil uqala, ma kuma li ghairil uqala. To amma ga nan gurin Ubangiji ya lissafa ababan da suke ghairil uqala, amma ya kawo man akan su. Khalaqa kulla dabatin min ma'in faminhum man yamshi ala batnihi. Maciji da yake jan ciki yana da hankali?
Amma da sai a ce fa minhum ma yamshi ala batni a maimakon man, wa minhum man yamshi ala rijlin, wa minhum man yamshi ala arba. Ma abutan kafa huɗu suna da hankali? Duk ba su da hankali. To amma tare da haka aka kawo man a wurin. To shine suka ce wani lokaci akan kawo man a cikin jerin abin da yake da masu hankali da marasa hankali, in an tashi rarrabewa kowanne sai a bashi man. Wani lokacin kuma akan kawo man din fil qilla a lugar larabci, a waɗansu wurare akan kawo man din don saboda ta nuna abin da yake ba shi da ba mai hankali ba. An gane ko? Kamar yadda wanda yake cewa bakaitu ala sirbil qata izmarar nabi fa qultu wa misli bil buka'i jadiru asirbal qata hal man yu'iru janahahu la'alli ila man qad hawitu atiru. Wai yayi nisa da iyalinsa, yayi nisa da garin masoya, yana zaune yana jin takaici da kadaitaka, sai ga tsuntsaye sun zo za su wuce, sai ga jerin tsuntsaye sun taho, sai ke cewa da na gansu sai na fashe da kuka. Na ce kwatankwace na ya kamata yi kuka. Asir balkata, ya ku garken tsuntsaye, hal man yu'iru janahahu, a cikin ku akwai wanda zai bani aran fuffuke, la'alli ila man qad hawitu atiru, dai in je in gano masoyi. To kaga da ya ce man a nan gurin ai gairul uqala ne, amma ya ce musu me? Hal man yu'iru janahahu la'alli ila man qad hawitu atiru, fadalla zalika dalalatan wadihatan ala anna man ta'ati litadulla ala ghayr al-aqil, lakinnaha qalilatun fi lughati al-arabiyya. Da man din da ma din da dukkan su suna cikin mawsulat. An gane ku? To sai Allah ya ce mai a gaba.
لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Laqad anzalna ayatin bayyinat mubayyinat. Ubangiji ta hakika mun saukar da ayoyi waɗanda suke masu bayani, waɗanda suke ma'anarsu bayyananniya ce a sarari. Wallahu yahdi man yasha, kuma Allah yana shiryar da wanda ya so ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. Wa yaquluna amanna billahi, wannan siffa ce daga cikin waɗansu mutane da za a ambata, waɗanda Allah zai nuna zargi gare su. Wa yaquluna, zaka ji suna cewa amanna billahi wa bir rasul, mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzo sallallahu alaihi wa sallam, wa ata'na, ko mun yadda za mu yi da'a. Amma sun mai tawalla fariqun minhum, sannan sai a samu wani ɓangare daga cikin su su juya baya min ba da zalika, bayan wancan alwashi da suka ɗaukan makansu na cewa sun yi imani za su yi da'a, sai su juya baya su yin da'a din. Sai Allah ce wa ma ulaika bil mu'minin, irin waɗannan ba mummune ne na gari ba. Abin nufi mummuni na gari shine wanda kullum idan ya ce ya yarda da Allah, to za a ga yana bin alqur'ani sau da kafa. Ya yarda da manzon Allah, za a ga yana bin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa. Amma ina amfanin ka so Allah kuma kana saba masa? Ina amfanin ka so manzon Allah kuma ka karɓi shiriyar wani wanda ba shi ba? An gane ko? Ai ba zai yiwu ba. Ta'til ilaha wa anta tadhkuru hubbahu, hadha la amri fil qiyas badi'. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ba yanda za a yi kaso Allah kuma sannan ka saba masa, ka saba masa, ai wannan hankali ma ba zai karɓi wannan ba. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, da son ka da gaske ne da kai masa da'a. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, duk masoyi baya sabawa masoyinsa, baya so ya saba masa dan ya san zai bata masa rai. To alamar kana son Allah sai ka riƙe Qur'ani sosai kana aiki da shi. Alamar kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka riƙe hadisan manzon Allah kana aiki da shi. Kar a kawo maka wani hadisi kaga cewa akwai wata magana wadda ta fi shi, kar a kawo aya kaga cewa akwai wata magana da ta fi ta. Wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli, haka fa suka ce, ba su ƙara wani abu na uku ba. Abinda kullum ake neman ka da imani da shi shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Idan ka ce la ilaha illallah bin Allah, muhammadur rasulullah bin manzon Allah, wa yaquluna amanna billahi wa bir rasul. Dan Allah duk wanda ya dana wannan kuma ana bin shi wani abu na uku da za a ce sai ka kara da wani, sai ka kara da su wani, kuma sai ka yi kaza. To shine Allah ke cewa matuƙar za su saba wa ma ulaika bil mu'minin, irin waɗannan ba su zama mu'mine ba kenan. Sai shin
وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون. وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون.
Wa idza du'u ila Allah wa rasulihi, idan an kiraye su zuwa ga Allah shine alqur'ani, an kiraye su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shine bin hadisin abin da ya inganta na sunnar annabi, li yahkuma bainahum, dan Allah da manzon su zartar da hukunci a tsakanin su, a tsakanin rigimar da suke kai da wani. Yayin da duk kuke jayayya kai da wani ta addini, babban alkalin ku shine Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Yayin da duk kake da awar halacci, wane ya ce haramu, wanne ya ce halal ne, to kawo aya, kawo hadisi, shine magana. Sai a kira, wato sai a kai kara wajen Allah da manzon sa kenan, akai cikin Qur'ani akwai hadisi. Fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. To yayin da duk aka kiraye su zuwa ga Allah da manzon sa, liya kuma bainahum, dan Allah ya yanke musu hukunci, idza fariqun minhum muridun, sai kaga wani sashi daga cikin su suna kawar da kai, ba sa son ka ce musu a zo a karanta Qur'ani ko a karanta hadisi dan ya zama muku raba gardama. Wa in yakul lahum al, amma a wani ɓangaren ɗaya in suna da gaskiya a wata mas'alar kuma, ya tu ilaihi muz'inin, sai su ruga zuwa Qur'ani dan a guje kuma muz'inina suna masu mika wuya. Amma da an zo ɗaya ɓangaren inda ba su da gaskiya, to ba za su yarda a je nan gurin ba. An fahimta ko? Wannan siffa ce ta munafukai da Allah ke bayarwa dan zabarar da mummunai da jan hankalin su kar mu yarda da mu siffanta da irin wannan siffa. Kai mummuni cikin abin da ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba, dole zaka bi Allah, zaka bi manzon Allah, ba maganar son zuciya. Amma shi munafiki idan abu ya dace da son zuciya sai ya bi, amma duk abin da bai dace da son zuciya ba kuwa to sai ya ƙoƙarin yadda zai kauce masa, ko aya ce ko hadisi ne sai ya kauce masa. Wa in yakul lahum alhaqqu yatu ilayhi muz'ini, in suna da gaskiya sai su zo ilaihi zuwa ga abin da Allah ce ko abin da manzo Allah ce, muz'inina suna masu mukawuya. Sai Allah ce a fi qulubihim maradun, me yasa suka zanto masu raba kafa haka? Shin a cikin zukatansu akwai wata cuta ne? Am irtabu, ko kuma suna da shakka ne? Am yakhafuna an yuhifa Allahu alaihim wa rasuluhu, ko suna ganin cewa Allah da manzansa za su zalunce su, shi yasa ba sa so a kai kara kotun Allah ko kotun manzon Allah. Me yasa ba sa so Qur'ani da hadisi su zanto su ne ababen da ke raba gardama tsakanin su? Sun fi son a kawo maganar wani, a kawo maganar wani. Shin suna ganin Allah zai zalunce su? Suna ganin manzon Allah zai zalunce su ne? Sai Allah ce bal, wato babu ɗaya daga cikin waɗancan al'amurra. Ulaika humuz zalimun, su dai kawai azzalumai ne su, shi yasa ba sa so a kai wurin Allah ko wajen manzon. Sai ce
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Inna ma kana qaulul mu'minina, sanin dai kadai yadda faɗin mu'mine ke kasancewa idza du'u ila Allah wa rasuli, idan an yi kiransu zuwa ga Allah da manzon Allah, li yahkuma bainahum, dan Allah da manzon su rabe musu gardama cikin abin da suke jayayya kai. Su mu'mine faɗin su abin da yake kasancewa shine sai su ce an ya kulu, sai ka ji sun ce sami'na wa ata'na, mun ji mun bi, aya ce to mun yadda, hadisi ne mun yadda. Ko sun yi shekara 20 ko 30 kan wata mas'ala wanda sun jahilci cewa akwai aya sabanin abin da suke kai, akwai wani hadisi ingantacce daga annabi sabanin abin da suke kai, yau da la'asariya ɗin nan sai suka ji ga aya sabanin abin da suka gina a kai shekara 20, to sai su jefar da wancan abin su kama aya, sai su jefar da wancan abin su kama hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan alamar mummuni kenan duk inda yake. Ta hanyar haka ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suka fice. Za su yi ijtihadi su ba da fatawa, idan wani ya zo ya ce ai wannan fatawar ka ce ga yadda annabi ya ce, to sai mutum ya ajiye fatawar sa gefe guda kama abin da annabi. In kaga mutum ya fake kan ijtihadin sa to babu nasi kenan. Dama ka'ida ne a wurin malaman usul fiqh, la ijtihada fi mawridin nas.
In akwai nasi akan mas'ala, maganin wani ijtihadi ko ba ta taso ba. To amma yau sai ga mutum yana da'awar sunna, yana da'awar son Allah, yana da'awar son manzon Allah, amma idan ka ce me yasa zaka daina kaza, sai ce wai shekara da shekaru duk muna abu kaza, sai yanzu wani zo ce ba haka ba ne ba. Ku tambaya mana da me ya kafa hujja da ya ce ba haka ba ne, haka kawai ya ce ba haka ba ne ba. Sai ka tambaya yaya aka yi, da me ya dogara? Eh, ya dogara da Qur'ani, ya dogara da hadisi. To ayar mansukhiya ce? Ka san shi Qur'ani gidan kowa da akwai, Allah ya alƙawarin kare shi. Babu yanda za a yi wani ya ƙara harafi kai ko wasali kai ko faɗuwar wasalla kai a wurin da babu, sai an gane ka. Ashe wani abu ne wanda in mutum ƙarya yake asirin su zai tunu dandana. Kuma idan kana so ka kure mutum, ai abu ne mai sauƙi cikin ilimin addinin musulunci. In mutum ya ba da fatawa kaga bata yi maka ba, ya ce kaza ya ce kaza kaga bai maka ba, sai ka kawo dalilin da yasa bai yi ba, sai ka zuba, sai mutane su gwada tsakanin abin da ka faɗa da abin da ya ce. Ba sai an gwada akan san na ƙwarai ba. Amma haka ka ce ai kuskure ne wannan, ai wannan ba daidai ba ne ba, ai wannan halakar da mutane ne, ai wannan, to wannan kawo naka sabo mu ji yanzu ka rushe. Duk malamai suka ce annafiyul mahad laysa bi ilmin, kore abu ba shine ilimi ba, a'a tabbatarwa shine ilimi. Dan korewa mafi jahil ajhalu khalqillahi zai iya kore komai a duniya, amma tabbatarwa ce sai da ilimi. An fahimta ko? Amma in ka tashi korewa sai ka kore ka ce babu, ita babu ba ta buƙatar hujja, amma akwai to nan ne za ta ina dalilin ka. Korewa kawai ka ce ai wannan ba haka ba ne, ai wannan ba haka ba ne, to kawo yaya yake din, ba shine magana ba. To mammu ne ko da lokaci yana fakewa Allah ya ce manzon Allah ce, an yaqulu samina wa ata'na wa ulaika humul muflihun, irin waɗannan su ne masu rabota a gobe kiyama. Wa man yuti Allah wa rasulahu, dukkan wanda yake yin da'a ga Allah, yake yin da'a ga manzon Allah, wa yakhsha Allah, kuma yake kaskantar da kai ga Allah, yana mai jin tsoron Allah, wa yattaqihi, yake kiyaye dokarsa, fa ulaika humul faizun, irin waɗannan su ne masu rabota. Allah sa mu cikin su. Sai ce
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون.
Ubangiji cewa ka samu billahi, zaka ji suna rantsuwa da Allah cewa la in amartahum, inda zaka umarce su cewa su fita jihadi, la yakhrujunna, a shirye suke za su fita. Sai Allah ce kul, ka ce da su la tuqsimu, ai ba sai kun yi rantsuwa ba, ta'atun ma'rufa, ai ta ta'a sananniya, wato aba ce wadda ake iya gane ta. Ta'atun ma'rufa ɗin nan suka ce mubtada ne li khabrin mahzuf, an gane ko? Wadan suka ce a ita ce khabar din, mubtada din mahzuf ne, an gane ko? Suka ce ai ita gaskiya da'a ce sananniya, ai yadda al'amari yake da'a ce sananniya wadda ba ta buƙatar rantsuwa. Da mutum ya ce yana son Allah, yana son manzon Allah, ba sai ya rantsa ya ce wallahi ina son Allah, a aikin sa zai gaskata shi ko gare ta. Magana ta riga ta kale. In kuntum tuhibbuna Allah, ba ce wa faqsimu billahi, a fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Duk wanda yake da'awar son manzon Allah, to sai a ce ga tafarkin manzon Allah zo ka. In ya bi yanzu ya gaskata da'awarsa, wafaqa al-qawlu al-amal, aiki ya daidai da magana. In ya ce a'a yo ai ba dukan hadisi ake bi ba, to ya za a kenan da wannan kenan? Kaga yanzu magana su kenan bata gaskata shi ba. Shi yasa kullum abin da yake hana mutane fahimtar addini, rashin fahimtar hakikanin Qur'ani, rashin fahimtar hadisi. Matukar baka fahimci Qur'ani ba da hadisi, ba za ka iya fahimtar addini ba. Sai ka riƙe kana malanta a wadansu wurare, har yanzu kana nan gurin a ɗalibi baka sani ba. Wallahi duk wanda bai baiwa Qur'ani muhimmanci ba wajen karanta shi, bai baiwa hadisi muhimmanci ba wajen karanta shi, to dole zai rayu yana jahili ba tare da ya sani ba. Jahilai kuma su ɗauka shi malami ne ba tare da ya sani ba. Sai ya zo ko me zai yi zaka ga ya gina shirme. In ya zo zai karatu kuma ya zo yanzu lokacin da ba abin da zaka faɗa shi ga kwakwalwar mutane sai Qur'ani sai hadisi. Ka san yanzu da dama daga cikin mutane wato aiki ne ya same su. Da kuma mafarki suka faɗa ya zama addini. Mafarki mutum zai idan ya fito ya faɗa wa gari sai muridai su ɗauka kawai ya zama hujja a duniya. To sai aka zo lokacin da sai ka ja aya sai ka ja hadisi. Su kuma sun daɗe ba sa karanta Qur'anin nan, ba sa karanta hadisi. Sai aiki ya sami mutum sabo, to kowa sai rabo, da wanda ya shekara 20 bai tafsiri ba, da wanda ya 10 bai ba, da wanda bai taɓa yi ba tun da aka haife shi, kowa sai ya je ya karkaɗewa littafin sa kura kuma ya zo tafsiri za. Wani kaga mai jan bakin ya ja kuskure, mai fassara ka san dole ya fassara ba daidai. Wallahi akwai wanda mai jan bakin ta'addanci yake ga Alqur'ani ba daidai yake karanta ba.
Ba daidai ke karantawa ba. Amma tun da tsari ne ba neman cancanta ake ba, ba a neman waye ya cancanta. Sai a mayar da musulunci kamar wani kayan gado, na gada a gidanmu, ni kaɗai zan yi ko na iya ko ban iya ba. Na gaji shehuntaka, don haka dole sai na zama shehi, ko da ban kai matsayin malamin ba, ko da ban yi karatu ba, dole in samu babban riga in yi ciko, in san duk yadda zan yi, in dai abin nan da sauransu. A maimakon kila a cikin almajiran malamin na akwai wanda zai iya karantar da ni har in mutu, amma saboda shi ba dan gidan shehi ba ne. Kaga inda shehuna suke cutar mutane fa kenan. Za ka yi shekara 40 kana bauta ga shehi, kai muridi ne. A gabanka shehi zai aure, ku za ku je ku ɗauko amaryar ku kawo ta. A gabanka za ta haifi ɗa, ku ne za ku rinka wasa da yaron har ya girma, ku katse masa majina, ya muku fitsari, ya muku menene. Ko kuke tare da shehin nan sama tun kafin a haifi yaron nan. Ya kamata ko me ne shehun nan ba ku riga hadda cewa ba tun kafin wannan yaron ya zo duniya. To ana nan idan Shehu ya gajiya, yaron ya taso, har yanzu kuma shi yaron kuma shine zai zama shehu, ko kuma kuna nan a muridai. Wato kamar Allah ya wuka ta guri din al'amuran, su dangin gidansu shehuna ne har su mutu, ko kuma dangin gidanku muridai ne har ku mutu. Kai ka ce haka Allah ya raban, kamar an yi categorizing din abin ya tafi a haka. Sai ka ga yaro ɗan shekara 20, ga shehi, ga wanda yake ƙarƙashin shehi sama da shekara 40, 30, 50, yayi komai, amma ba zai karatu ba, za a taɓa bashi a ce kai zo kai ba, saboda gado ake yi. To in muka mai da addini haka, ba za mu fahimci addini ba. To da haka Ubangiji ta'ala ke cewa la tuqsimu ta'atun ma'rufa inna Allaha khabirun bima ta'malun. To sai mu dakata nan gurin, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada kai, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ya fi mana. Ko da mun ci.